Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Mata a Yau, inda muke duba akan kalubalen da suka shafi mata da kuma ƙoƙarin nema musu mafita. Har kullum dai ina tare da 'yan uwana mata da muke gabatar da wannan shiri da su. Assalamu alaikum, da fatan kowa ya shigo lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To, alhamdulillah. A yau dai za mu yi duba ne akan maudu'in da ya shafi time management da mata ma'aikata suke yi, wala'alla ko ma'aikatan ofis ko kuma 'yan kasuwa ko kuma masu NGO, duk dai macen da ba full time housewife ba, ba a gida take kacokan koyaushe ba, to tana wani aiki, so yanda za ta sarrafa lokacinta tsakanin iyali da kuma wannan aiki da take yi.
Yadda take sarrafa lokaci.
Amma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bari mu yi duba akan labarin da jaridar Daily Trust ya rawaito, inda suka yi magana akan police, 'yan sanda kenan, sun kama mutane biyar wanda ake zargi cewa suna da sa hannu akan kashe wata baiwa Allah 'yar shekara 24 a gida a Ɗanbare. Ɗanbare a Kano ne ko?
Ɗanbare. Na hanya biyu ke ba?
Wannan dai tun da har yanzu kun san ba a san menene ainihin abin da ya sa suka kashe ta in ba, amma dai abin da kowa yake faɗa shine dole mutane su yi taka tsantsan, su san wa ake buɗewa ƙofa. Ba wai kawai da kaji an kwankwasa ƙofa kawai sai ka buɗe ba tare da ka ji wane ne ba. To, me za ku ɗan tsokata kafin mu yi?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ma na ji akan ma na ji wannan lamarin, abin da ya faru. Wato har ma akwai ita sistan wanda abin ya shafa, tana zama a America. Aka dan tattauna da ita akan batun, wato tana can amma ji take, ta ce kamar tafi ta dawo. Irin kamar activist ce wanda take fighting kan matsalolin mata da kuma al'amuran yadda kullum, don har ma tana irin turo mutane kayan gudunmawa da sauransu. Wato ta koka, ta kai yanzu kwana nawa tunda abin ya faru, timeline ɗinta kullum akan wannan abin take jaddada akan Najeriya akwai insecurity, ya za a ce an shigo har cikin gidan mutum an yanka shi. Tana ta jin hankali akan cewa to idan fa muka yi shiru, abin nan fa zai kai ga kai da kai shiru, kai ma ya zo ya shafe ka. So ya shafe mu ne gaba ɗaya duka, mu fita mu yi magana akai, saboda tun kana jin abu a nesa, yanzu ka duba har ya matso kusa da inda kake. Ya za a yi a ce an shiga an yanka mace a cikin gida da 'ya'yanta, kuma aka ce an wa yaranta tsinannen duka, a galabaice aka ɗibi 'ya'yan, ita kuma ta riga da ta rasu. Subhanallah, Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan zai zame mana izina ne, saboda sha'anin tsaro ya taɓarɓare. Kuma idan muna cikin gidajenmu, ya zama na kullum ƙofar mu a rufe take, kuma duk wanda ya buga sai ka ce waye, saboda za a zo a buga ƙofa, in kamar irin wannan ɗin ne kawai ka buɗe baka san ko waye ba, za ka iya sa kanka hatsari.
Haka ne.
Wani lokacin ma za ki ga gidajen mutane, za ki ga yawanci ƙofofi a buɗe. To ya kamata mu zama security conscious duk inda muke, mu san cewa dai ka yi taka tsantsan. Har masu aikin kama kana da su, dole ka dinga taka tsantsan, ka tabbatar cewa ɗakin ka a rufe yake, ƙofar gidanka a rufe, inda za a shigo mahallinka a rufe, dan dai ka kare kanka. Dan Hausa sun ce ka ce Allah na nan, ka taya Allah kiwo ya fi ka ce Allah na nan. Ba za ka bar guri a buɗe ba ka ce Allah zai kare.
Zai kare, gaskiya ne kam.
Allah ya sauke.
Bismillah.
To, wannan abu gaskiya abin damuwa ne, kuma ya daɗa jaddada halin rashin tsaro da muke ciki a ƙasar nan, musamman a ɓangaren arewa. Ina ga a Kano yanzu waɗannan abubuwan sun faru da yawa. Wasu ma ba ma a cikin gida ba, har a kan hanya ma, ko ka shiga a daidaita sahu, kullum a ɗarɗar ake. Kuma mu al'adar mu na Hausawa gaskiya yawanci in kin je musamman cikin gari, za ki ga gidajenmu wasu ma ba ƙofa. Da daddare kawai ɗan karawa za a yi kawai shi kenan, gida a kwana a buɗe. To gaskiya abin ya kawo lokacin da dole gidajenmu su kasance a kulle. Duk wanda zai shigo sai ka san ko wane ne. A da mu da muke rufe gidajenmu sai an tambaya an ce waye za ka shigo, ana ganin kaman halin 'yan boko ne da sauransu. To wannan gaskiya ba wani abu ba ne, ƙoƙarin kare lafiyar iyali ne. Kowa ma ya kamata ya fara irin wannan, domin abin yaƙin ya fara ci mana har cikin gida gaskiya. Ubangiji Allah ya fidda mata haƙinta, ko su wane ne, Allah Ubangiji ya sa a hukunta su. Allah ya tsare mana al'ummar mu.
Allah kuma ya shirya mana Matasanmu duk inda
Matasan mu.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi,
suke, Allah ya shirye su da shirya addinin
Amin ya Allah.
amin ya Rabbi.
Musulunci.
To alhamdulillah, bari mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, inda kamar yadda na faɗa za mu yi duba akan sarrafa lokaci ga iyaye mata ma'aikata, ko aikin ofis ko kasuwa ko NGO ko irin mu ma da muke aikin abinci, duk dai wani aikin da baka gida gaba ɗaya wannan awannin nan 24. To ta yaya za ka sarrafa lokaci ga shi wannan aikin, ga kuma miji, dan shi ma wani aiki ne shi ma karan kanshi zaman kanshi yake, ga kuma yara, so iyali gaba ɗaya, ga kuma kai kanka ma ai.
Ga kuma iyali. Shi ne ɗin ai iyalin su ne iyali. Haka. Eh.
Yanzu ta Anty Halima ta taɓa cewa first son ko?
Eh mana, ai shi ne na farin.
Ɗan fari. Hajiya Halima, bismillah.
Eh.
To alhamdulillah, to masu kallon mu, bari mu sake sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. To a gaskiya mu da muke aiki, ana aure kuma ana aiki, kuma aikin da muke yi aiki ne ba irin na ganda ba.
Haka ne.
Me na ganda? Ki sai yanzu ayyukan gwamnati ka shiga sanda ka ga dama, ka fita sanda ka ga dama.
Haka ne.
Gaskiya.
To ai kai aikin da baka isa kai wannan ba, irin su aikin banki, irin ayyukanmu da muke da ƙungiyoyi da dai makamantansu.
Ƙwarai.
Saboda haka mun fi samun kanmu a cikin tsaka mai wuya. A nan akwai iyali, akwai miji, akwai 'ya'ya, akwai naki, akwai kuma na aiki da zaki je ki samo rufin asiri.
Haka ne.
Tunda duk wanda kika ga ya fita aiki ko kana kasuwanci, duk kana yi ne don ka rufa wa kanka asiri da 'ya'ya da iyaye da duk wani ma da yake kusa da kai.
Da gidanka, gaskiya ne.
Idan ba don rufin asirin kake nema ba, kowa sai kwance shi a gida yi bacci. To amma fitan ya zama dole a je a fita a nema.
Gaskiya ne.
Kuma duba da yanzu cikin ƙarnin da muke ciki na tattalin arzikin ƙasa, saboda haka dole mata su zo su ma su taimaka. Don yanzu abu baɗan yawa mazaje yawa ba sa iya ɗaukan nauyi. Saboda haka to kin ga ga nata za ta je ta fito ta kawo nata gudunmawa, ga kuma har hidima. Yanzu idan kika duba mata yawanci in suka tashi tun ƙarfe 4 ko ƙarfe 5, wallahi yawancin mata ba sa koma sai da daddare, sai bayan sallar isha mace za ta koma, bata san baccin rana ba.
Mm.
Za ta tashi da sassafen nan, ita za ta ɗora abinci, ita za ta yi kaza, ta kai ta yi wa yara wanka, ta shirya su. Ko kana da mai aiki, ko kana da mai aiki, akwai wani abin da ya fi ƙarfin mai aiki, dole kai za ka yi shi. To kin ga wannan lokutan da za ka yi, idan ba nutsuwa ka yi, kai saka ma kanka wani schedule, wani abu da za ka dinga yi ba, to kullum kana cikin wahali.
Mm. Kamar ka samu itinerary kenan ko?
Kullum za ka samu itinerary, kullum kana cikin gajiya, ba ka da sukuni.
Mm.
Kin gama gida kin tafi aiki. Kuma kada mu manta mu mata, idan kika ji duk inda kika je aiki, in dai ba inda suke maganan a duba issue na gender na mata, kowa a bashi haƙƙinsa ba, to in Allah isa kika kasance a inda babu wannan kalmar, kawai mace ce ke, kuma duk inda mace ta shiga Allah sai ta yi aiki sau biyu ko sau uku, namiji zai yi ɗaya amma ita sai ta yi biyu uku sannan za ma a fahimta ta ne.
Mm. Aikin ku ɗaya.
To kin ga wannan duk shi ma yana cikin ƙalubalen da muke.
Da ke
Sannan ki zo gida ga iyali, kuma sai kin dawo wani lokacin za ki ɗora abinci, ko ma an ɗora abincin da yake za ki je ki kawo mai gida.
ki yi hidimar yara. Haka ne sosai ma. Da sauransu.
To maza kuma kika kula suka gama suka tafi aikin nan shikenan. So yana da mahimmanci i zamana mata muna da schedule na zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza da yanda zan yi kaza.
Shi kenan? Mm. Da za ka yi. Da kika yi maganan ko da kana da mai aiki.
Mm.
Aisha, idan kana da mai aiki, tunda kin san yanzu akwai matsaloli da yawa ma da masu aiki ɗin.
Mm.
Shi yasa ake ce musu necessary evil.
Mm.
Dole sai kana da mai aikin, amma kuma in so samu ne ma wani sa'in har gara baka da shi. Don wasu sai ki ga sun ce ma su in ba su da mai aiki ma gidansu ya fi tsafta. To idan kana da mai aiki, ke ma za a iya ce miki ma'aikaciya tunda ke ma 'yar kasuwa ce. Kina da shaguna da kike zuwa ki ga me ke faruwa. Ba za ki zauna a gida ki ta kula da yara wasu kuma su kassara miki abin nan ɗinki ba, business ɗinki.
Sai a zaune ta, ai kashi biyu ne zaune ta za a yi da gida da shago.
To za da matsalolin da mata suke facing da masu aiki da kuma zuwa kasuwancin, a naki experience ɗin me za ki ce?
To assalamu alaikum masu kallon mu a karo na biyu. Gaskiya wannan maudu'i da muka ɗauko abu ne da yake jaddada wannan tebul ɗin namu gwangwan daidai, saboda kowa an jijjigo shi kuma kowa an taɓo shi.
Haka ne.
Saboda abu ne idan bata shafe ki ba, a ce ke kin yi aure baki haihu ba, ko kuma da irin a ce yan uwanki da sauransu. To abu ne wanda a har kullum yana kasancewa a matsayin ki na mace. Dole ne idan kika tashi kina rayuwa in one way or the other. Na farko ya zamana a ce mace bayan mijinta da take da shi a matsayin supporting partner ɗinta, sai ta kasance tana da wata amintacciyar ta, imma irin Niece ɗinta ce ko cousin ɗinta ce ko mahaifiyarta, wanda za ta dinga bata babban gudunmawa a duk al'amuran da ta sa a gaba a rayuwanta.
Ko ƙanwa.
Saboda a har kullum duk rayuwar da za a ce miki an saka mata a kai kuma suna samun muhimmiyar gudunmawa, za ki ga abu tafiya yake daidai yadda ake so.
Haka.
Shi yasa Bature yake cewa two head is better than one a komai.
Haka ne.
Duk inda za a ce mace tana samun babban gudunmawa kuma tana gudanar da al'amuranta yadda ya dace, za ki ga gidan ba ƙaramin nasara ake samu ba.
Ake samu.
Sannan na biyu, akwai abin da mata ya kamata su gane: a matsayinki na ma'aikaciya, a matsayinki na 'yar kasuwa, a matsayinki na koma me kike yi, dole ya kamata a ce kina da abin da ake ce masa time management. Daga farko ki san cewa idan na tashi da safe me zan yi, me zan yi, me zan yi, me zan yi har zuwa yamma. Ba zai zama na cewa kin riga da kin zama irin kaman kin zama distracted, a ce yau ƙawata kira ki raka ni nan, yau za ki je ki biki, yau za ki je ki kaza. Dole in ya zama na kin seta time ɗinki, ba kya barin wani abu da yake shirme yana distracting ɗinki. Yawanci akwai mata da na sani irin wannan, wanda sun ta'allaka kan cewa idan har ma baki gayyace ta abu ko kuma irin baki ma irin kin damu da ta shiga lamarin ki ba, sai ta dinga nuna irin kan cewa ba ta da lokaci gaskiya, saboda baki gaya mata ahead of wannan lokacin ba.
Harkar Lokaci ba, gaskiya ne.
Wannan lokacin ba sosai.
Sannan kuma yawanci mata muna manta da wani abu, ko in ce in generally wasu mata suna manta da wani abu. Za ki ga wata ta mai da hankalinta akan kula da gidanta, ta manta da kanta.
Eh, dama akwai wannan matsala.
Saboda za ki ga kina kula da gidanki, amma na za ki zo na ɗaya, za ki zo na ɗaya kin zo ki ƙalubalen da mata suke fuskanta kenan a kan ci time management ɗin ai.
A za mu ai za mu ma je wannan ni da abin da na so. Haka ne. Kamar yadda kika faɗa ne, wannan abin da ya shafe mu. So na so ne a farkon nan dukanmu duk kowa ya faɗi nashi personal experience ɗin. Bari na yi throwing next abin nan ɗin to Hajiya Binta, amma kafin nan bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Hajiya, idan muka dawo sai ki ba mu ke ma naki experience ɗin a matsayin ki na ma'aikaciyar makaranta ma wanda da safe kike zuwa, sannan kuma ga yara da kika rene su, har ɗaya daga cikin 'ya'yanki ma kin ga she's a doctor. To masu kallo, kun ji yadda tattaunawar mu yake tafiya. Jim kaɗan insha Allah in muka dawo daga hutun takaitaccen lokaci za mu karɓi bakoncin Malama Umma Hani Aliyu Abubakar, wanda ita ma ma'aikaciya ce sannan kuma 'yar gwagwarmaya ce, ta zo ita ma ta mana nata bayani akan yadda mata ma'aikata suke sarrafa lokaci tsakanin nema da kuma iyali. Ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda a yanzu mun karɓi bakoncin Malama Umma Hani Aliyu Abubakar. Barkanki da shigowa Teburin Mata a yau.
Barka ka dai.
To, barka da zuwa.
To kafin mu tafi hutu, dama na ce Hajiya, ko za ki gaya mana ke ma naki personal, naki abin nan ɗin, naki experience ɗin a matsayinki na ma'aikaciya da kuma mai yara, ya kika yi tarbiyyan 'ya'yanki kuma kika ba su kulawa yanda har yanzu ɗaya daga cikin yaranki mata ta zama likita?
Barka ka dai.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tambayar ki gaskiya tambaya ce mai tsayi. So sai dai a taƙaita saboda gaskiya magana ne kike yi na tarihi wajen shekara 30 da wani abu, kin ga ba zai yiwu a faɗe shi a 'yan mintuna ba.
Sai dai a taƙaita. Haka ne.
Amma dai magana na yadda za a sarrafa lokaci, domin ita kanta rayuwa an gina ta ne akan lokaci. Ba yadda za a yi ɗan adam ya wuce lokacin da Allah ya rubuta mishi, kuma kowa yana da wa'adinsa.
Haka ne.
So duk abin da za mu yi ƙoƙari mu cimma burinmu a wannan ɗan lokacin ne da aka ara mana. Shi sa za ki ji ma Bature yana cewa ai the greatest enemy is time. To amma idan ka yi amfani da shi yadda ya kamata zai zama aboki. Shi lokaci a rayuwa ana ɗaukan shi ne a ilmance a matsayin ɗaya daga cikin wato jari da Allah ya ba mutum na rayuwa, kamar yadda ɗan adam Allah yake ba shi wadatar dukiya ko wadatar 'ya'ya ko wadatar ƙarfi na jiki ko wadatar duk dai wani abu da Allah ya wadata ka da shi, to lokaci yana ɗaya daga ciki. Za ki ga a duk lokacin da ka yi asarar lokaci, yawanci mukan ji 'yan uwanmu mutanen kudu maso gabas na Najeriya sukan ce time na money.
Haka ne sosai.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka shi lokaci wato jari ne kamar yadda kuɗi yake jari.
Haka ne ma.
In ka yi amfani da shi za ka cimma wani abu da shi, in kuma ba ka yi amfani da shi ba, yadda ake asarar kuɗi haka za ka yi asarar lokacinka.
To daga safiya Allah ya sa gari ya waye, akwai abubuwan da ya kamata ka tsara, ka ce wannan aikin na safe ne, wannan aikin rana ne, wannan aikin dare ne. Wato ka samu routine, a ce kullum akwai yadda ranar za ta kasance.
Ƙwarai.
Kasance haka ne.
Ƙwarai.
Kowa dai ya san akwai wasu shirye-shirye wanda in baka yi da safe ba, ba za ka iya cimma wannan abun da daddare ba. Alal misali, kana da niyyar za ka ci tuwon masara da daddare. Kin ga da safe dole sai ka fitar da masara ka bayar a surfa, a wanke, a gyara garin ya zama ready na yin tuwon nan.
Na yin tuwon dare.
So shi babban abin da ake so da lokaci shine tsari, ka tsara shi. In na tashi da safe, na san zan wa yara wanka, za su wanke baki, za su yi sallah, za a gaggaisa, za su yi maza su yi wanka su tafi makaranta. Wannan routine ɗin yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake amfani da shi. Wato routine a turanci yana nufin tsari. Ya
Tsari ba.
Kamar timetable kenan ko?
zama na kawai ba ballagazanci kawai kana tashi ko me ka kama ka yi ba, a'a.
Komai ka samu.
Kai haka ne.
Dole ka tashi sassafen nan da asubahi ana kiran sallah, za ka koya wa yaranka yadda za su fara koyan tashi da asuba. Ana kiran sallah ka tashi kai sallah, ka tashi yara su ma su yi, don in ba sa yi da safe tun
Ba zai
Da
suna yara, to in
ba
asuban ba,
suka girma,
zai shiga jikinsu ba.
za a samu matsala.
in suka girma ba za su iya tashin asuba ba.
Gaskiya ne.
Amma duk ɗan musulmi za ki ga ya saba da wannan tashin asuba ɗin.
Ƙwarai.
Zai yi sallah, ya ɗan koma ya ɗan samu ɗan bacci, a shirya shi ya wanka, ya ci abinci, a ce je ka gaida baba, inda manya a gidan a gaggaishe su, a tabbatar komai na makaranta da me da me aka ce ku kai,
Ya tafi makaranta.
An gama.
duk wani instruction da aka bayar a makaranta, wani umarni da an cika, to a raka ko a raka su makaranta ko a kai su in na tafiya a mota ne. Mafi a'ala dai shine makarantar da zaka sa yaranka ta zama na kusa da gida. Dan ni gaskiya akwai lokacin da ina tuna yarana tun suna primary, wasu sun dan fara secondary a lokacin. Kawai rana ɗaya ne fushin guguwa, kawai sai na ɗebi yaran na canza musu makaranta. Na gaya mahaifinsu na ce zan canza musu makaranta saboda ni na je Turai na ga cewa yawanci makarantar yara ba ta wuce takun kafa da yaro zai yi ya shiga makaranta.
Kusa da gida.
Amma mu nan mu ɗauko wata ɗabi'a, sai ki ga wai kana Rijiyar Zaki ka sa ɗanka makaranta a Hotoro ko a Bompai, kai kuma na Bompai sai ka ɗauki ɗa, sai ki ga da safe a yi ta wannan yayi nan, wannan ku ta cin karo da juna kamar mahaukata,
Shi yasa ake da juna.
Haka.
saboda ba mu da tsarin ma shi kansa wani makarantu ya kamata mu sa 'ya'yanmu.
Haka ne.
To ƙasashen da suka ci gaba ba a wannan. In dai har zaki sa yaro a makaranta primary zuwa secondary, to a kusa da gidansu take.
In ma da nisa akwai mota, akwai buses da aka ajiye, za a zo da bus a ɗauka.
Kuma mu ma muna da yara, muna yara in kin tuna duk makarantun kusa da gidajenmu muka jajje. Ba wani tsarin cewa wai sai uba ya ɗauko mota ko uwa ta ɗauko mota an zuba yara.
Haka ne. Ya ɗauko mota.
Za ki ga yanzu kusan matanmu wujiga wujiga kullum suke. Mun wa ƙarya, mun ɗauki ma shiga mota wai ka kai
Gaskiya da safe ba wanka.
Wani lokaci sai ka je ka kai ka dawo ma.
yaro kamar wani abun wani kwalliya ne, wai ai ta shiga mota, ai sai na ja mota ni ma.
Ai yanzu mata sun gane.
Ka ɗauki nauyi na maza ka
Ka ɗora
Mata sun gane.
ɗora a kanka, abin da duk mai gida ya kamata ya kin ce ke za ki kai yara makaranta.
a kanka.
To ai shi ya ɗora mata.
To mu gaskiya mata ne, kin gane, wai mu ai mun ɗauka wai wayewar kai shine mace ta ja mota.
Shine kaka eh haka ne.
Eh, ka karɓa mota daga gun miji ka za ka yi waya. Daga ƙarshe mun zo mun zama wujiga wujiga, aiki ya mana yawa.
Gaskiya.
So gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru da zan iya gaya miki.
To alhamdulillahi. To Malama Ummu Hani, na ƙara miki barka da zuwa. To kuma kin ji duk irin tattaunawa da muka yi, dukan mu kowa a nan yana aiki. Hajiya Halima 'yar jarida, Hajiya Binta lecturer, Hajiya Aisha 'yar kasuwa, ni kuma caterer. Duk kowa kuma yana da iyali. To ke ma sai ki ɗan yi mana naki fashin baƙin akan wannan maudu'in da muke tattaunawa, kuma ki ɗan gaya mana takaitaccen Malama Ummu Hani Aliyu Abubakar wace ce ita?
Yauwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin alaikum salam wa
Alaikum.
Alaikum
Kamar yadda aka
rahmatullah.
salam wa rahmatullah.
gabatarwa, sunana Ummahani Aliyu Abubakar. Ni haifaffiyar Kano ce, 'yar asalin Ɗanbatta. To duk na ji maganganun da ku faɗa, amma na yi murna, kuma sai ne muku in jajanta muku in ce wallahi kamar daɗi kuke ji.
Ah.
Ni dai a tunanina kenan. Saboda mace mai aiki, mai 'ya'ya, mai miji abin tausayi ce.
Gaskiya ne.
Eh, saboda duk wayonta, duk ƙoƙarinta za ta manta da kanta in dai har tana son ta zauna lafiya.
Magana ce.
Miji kana son ka zauna lafiya da shi, 'ya'ya kana son su zama cikin nutsuwa, gida kana son ka gan shi tsaf.
Gaskiya.
Ai ba marabarka da kaɗan ka zama sususu. Kawai saboda na tabbata in har za ki bi wa'annan to tabbas za ki manta da kanki.
Sosai kuwa.
Kamar ni da kike faɗa, gaskiya yanzu shekara ta kimanin 23 ina aikin ƙungiya. Na ban san ma ni aikin gwamnati ba, ban san yadda ake yi ba, ban san wani aiki ba sai na ƙungiya. Duk wani aiki na kama ma ba zan iya ba, saboda na ƙungiya na tashi da shi na sani. Kuma aikin ƙungiya zan iya cewa ba wai dan ina yi ba, gaba ɗaya ba za ka iya kwatanta shi da wani aiki na 'ya mace ba. Duk macen da aka ce tana aiki kuma tana aiki a ƙungiya, tana da gida, tana da miji, tana da 'ya'ya, tana da masu aiki, tana da makota, tana da 'yan uwa, to ina ga kawai wannan ta zama a ce mata namiji mace maza gaskiya. Saboda in har za ki haɗa wa'annan kuma ki zama success a ciki, to gaskiya kamata a jajanta mata.
Gaskiya ne.
Saboda kakki ma yi tunanin wai kin tashi ƙarfe 6. Ni misali ina da NGO na wani kaina, alhamdulillahi. 2007 na buɗe shi, wani Global Grassroots Initiative na mata ne. Ana dan taimaka musu da jari, ana koya mace yadda za ta tace ruwa da zogale, ruwan ya kyau haka. Matan ƙauye ana koya musu haka. Daga baya muka haɗu da aure, sai na sami miji yana da kyauta da taimaka, sai na bashi shawara, na ce me zai hana wannan aikin a mai da shi a kungiyance, saboda wata rana zai taimaki 'ya'ya da jikoki suka taso suka ga wani abu a documentary, to za su so. So sai muka buɗe wata ƙungiya mai suna Inyas International Foundation. To date, alhamdulillahi, ƙungiyar nan ba abin da bata samu ba. Da kanta ta fara aikinta, sai muka kimanin shekara 5 da aljihunmu muke aiki. Rana ɗaya Allah ya haɗa mu da partners, kuma yanzu ba abin da mu cewa Allah, saboda a yanzu nan da 25th February za mu buɗe gidan marayu a Rimin Gado, wanda muna da yara 72 maza, they are all orphans. Mun ɗauke su, cin su, shan su, suturar su, karatun su, komai a ciki. To ya nake wannan? Dan ni ce project manager.
Haka.
Ni dai na san aiki na 6 to 6 ne. In ya wuce 7 to ya fi ƙarfi na, amma na riga na ma kaina target 6 to 6. In na tashi a yanda yanzu nake da aure, zan ba mai gidana breakfast, zan kai 'ya'yana makaranta. Tabbas ne nake kai su, ɗauko su ne yayarsu take ɗauko su ko direba, amma ni nake kai su. Ina kai su kuma saboda I don't want to be left behind. Ka a bar ni dole in shiga makarantar minti 2 in ga malaman makarantar, ɗan minti 1 ɗan tattauna da wannan, yaya kaza ya kaza, saboda dai a san yaran suna da iyaye.
Haka ne.
To aikin ƙungiya da aure babu zancen balancing, ba zai balancing ba, saboda shi ƙungiya sacrifice ne, aure kuma ibada ne.
Gaskiya ne. To ban katse ki ba, amma saboda yanayin lokaci, bari mu ɗan je hutu.
wannan bayani da daɗi yake.
Masu kallo, za mu ɗan ƙara ɗaukan wani hutun takaitaccen lokaci. Ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda muke tare da Malama Ummu Hani Aliyu Abubakar da ta ba mu ɗan takaitaccen tarihinta da kuma yadda ita ma take sarrafa lokaci. To Aisha, bari mu fara da ke, za ki fara yi mata tambaya akan yadda take sarrafa lokaci.
Barka da zuwa Malama, a karo na biyu.
Barka ka dai.
Wato na ji daɗi yadda kika ɗaura daga abin da yake so samun rai, ko in ce daga abin da na fara tattaunawa akan wasu matan a ƙoƙarin su na su ga sun mai da komai ya tafi daidai, sai su manta da kansu. Don wanda is based on experience ɗin da na sani akan wasu da suke kusa da ni. Za ki ga ƙoƙarinta na ta ga ta mai da gidanta ya zama abin da ya zama, ita she was left behind very far. Kuma mijin ya zo ya aure, ya kawo wacce take da aiki, take da abin yi.
Sai ya ce ma kullum wujiga wujiga.
Ita kuma tana nan ta ma irin zama depressed yanzu haka, irin rayuwarta take ga kamar ma to me amfaninta, saboda da ya kawo wacce din irin tana da dan abin hannunta, sai dan cika ta mata kuɗi har ta sayi mota. To ita abin sai ya haɗu ya jagule mata. So ƙoƙarinmu na mata na mu ga mun taimaka gidanmu ya zama abin da ya zama ya is good, amma na kuma muna manta da mu kula da kanmu, which is very good. Saboda a matsayinki na uwa dole ki zama abin da 'ya'yanki suke son su tashi su yi alfahari da ke. So dole ne iyaye kar su manta da wannan. A ƙoƙarin ki ne ki ga kin jajirta gidanki yayi komai yayi daidai, to kar ki manta da wannan, ke ma ki kula da kanki.
To,
To bayan wannan, malama, ina so in ɗora tambaya ta A kan magana, domin ganin irin wannan lokacin da kike ƙoƙari ki ga kin daidaita abubuwa suka tafi daidai har zuwa wannan lokaci, na tabbatar ga ƙungiya da kika kafa, na tabbatar akwai mata da yawa waɗanda suke kwaikwayo a matsayin suna kwaikwayon rayuwarki su ma a matsayin abin gani ne a wurinsu.
Ina ce wannan ne ma tambayar na
To me za ki ɗora musu akan wannan abin?
Eh, to abin da zan dora wanda dai na faɗa guda ɗaya ne kafin mu tafi hutun nan: aure daban, aiki daban. Aure mu ɗauke shi kawai aiki ne wanda dimun da'imu abadan abidina.
Ibada, gaskiya.
Aiki mu sa shi aiki ne wanda sacrifice ne. Kana da passion ka yi, in baka da passion sai ka zauna.
Ƙwarai.
Ba za ka rasa abin yi ba, amma dole macen da za ta haɗa da aiki da aure da 'ya'ya da wannan, dole ta shiga cikin uku.
Gaskiya ne.
Saboda dole in har yanda nake faɗa ɗin nan, duk wadda ta ga tana son ta yi ko wadda take yi, kamar yanzu Arewa 24, mata suna aiki a ciki, ma'aikata ne su, ga miji ga 'ya'ya, daga kanku kawai ku auna yaya kuke.
Haka ne? Sosai.
Saboda na tabbata aikin Arewa 24 ba wai aikin wai 24 din ba kawai a rubuce yake ba ne.
Gaskiya.
Haka ne.
A ƙwaƙwalwa ne da jinin
Dole zai zama yawa
24 hours.
jiki ko?
gaba ɗaya 24 hours ne. So haka aikin ƙungiya yake, duk macen da take aikin ƙungiya haka ne. Ko ki yadda ki mallaka ƙungiya kanki, ki ba ma iyalinki, a ce kashi 70 kin ba ma ƙungiya, kashi 30 iyalinki. Ko kuma ki tsaya ba aiki zaki ba.
Wai.
In dai ƙungiyar zaki, kamar yadda na faɗa ɗin nan nake na gwada na ga cewa duk lokacin da na tsaya minti 2 na bari a yi, to na shiga rububi, saboda zan dawo kuma ina neman ta yaya zan gama aikin da aka bani. Because in kana da aiki naka kai kaɗai, ko kana da aiki da wani project in da ka ne aka yi ƙungiya wanda kawai za a baka project ba a bi shi ba, amma yanzu an baka aiki, yan monitoring suna kafaɗarka, report yana bayanka.
Ai yanzu ma yayi sauƙi kamar mu lokacin da muka yi namu. Ai yanzu da sauƙi.
To fa.
Yanzu mu kullum faɗa muke cewa anya yanzu ma ana development work, because sai muke ga kamar ba matsi irin da.
Ana yi, wasu suna yi, wasu ne ba sa, wasu in sun baka.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Balantana kuna yi da Turawa a ofis ɗaya.
Eh.
So shine ba yanda za ka yi.
Sai kin zama baturiya ke ma.
Wallahi eh.
Gani dole ne to kaga.
To amma malama, yadda kika ce ka ba wa aiki, ka ba wa ƙungiya 70.
70. Kin san me yasa nace 70?
Ka ba wa eh gaskiya sai na ga
Ba
Yawwa.
kamar za a shiga hakkin
balancing kenan ba? Eh, shine.
Ba za ki balancing ba.
za ka shiga hakkin iyali.
To abin da yasa nace 70. Kin ga 70% ɗin nan? Kina da ai ƙungiya, in kina aikin NGO ba wai kawai kina fita field ba ne ki aiki. Hajiya, kin yi aiki. Kina cikin gida ba a zuwa? Ba a kawo miki kuka?
Ai ni ba ma na zaman gidan ma.
Mata su zo na unguwa su kawo miki? Mata wata larurar da ba za ki solving ɗinta a office ba, gida za ki dawo da ita?
Shi ya fi yawa.
Wani issue ɗin na yara da an yi wannan kaza, an yi wannan kaza, duk ba za ki iya solving a office ba, gida za a biyo ki. So kin ga ko kina so ko ba ki so din, ba za ki ci 50-50 ba. Kin ba office 50, kin dawo kuma gida an kawo miki aikin office. So me kike? Kin ga kusan 70% of your time ya tafi.
To yanzu na gane maganar da take faɗa, tunda su ƙungiyar tasu ce.
Eh.
Yes.
Kin gane, kamar mu, ni kin ga tun tsakiyar 1999, ai 1995 na fara aikin ƙungiya. Lokacin mu da muke Hausa musulmai ba mu da yawa, bai fi ki ƙirga mu a lokacin ba. Sai da muka sha wahala kafin mu yi balancing ɗin gida da aiki.
Tabbas, tabbas, tabbas.
Saboda kamar yadda ta ce, da tura muke aiki, su dai sun san suna biyan ki. Sun baki lokaci ƙarfe 7:30 kina office, kuma wallahi lokacin sai ki kai 11 a office baki gama aiki ba.
Sosai.
To kin ga nan zan iya cewa 60 70, amma mu ba mu yadda a hakan ba, saboda mazajen ma ba su yadda. Tunda dai sun mana, tunda suka bar mu mu tafi mu nema din. A lokacin wallahi mu da muke yi har tsayawa ake a ƙofar gida an yi wa mazajen mu. To yau kuma mijinta ce yau ina za ta? Kin gane?
Kai.
Saboda ka banni na yi kuma na yadda zan yi.
Ai Hajiya Halima, abin da ma baki faɗa ba, takardar aikin ma, I could recall, takardar aikin development work na farko da na samu, an rubuta ƙiri-ƙiri a takardar cewa 70% na time ɗina a tafe zan ci
So
Shine
zan yi shi.
eh, dama tafiye-tafiye ne.
Travel time ɗinki.
70%.
An rubuta ƙiri-ƙiri.
Shine din nake faɗa. Eh, shine din ai nake faɗa, sai a leko a ce masa yau kuma miji Aminin Gwauro na kuma ina ta tafi, saboda tafiye-tafiye ne.
Ƙiri-ƙiri. You are traveling 70% of the time.
Sannan akwai gaban da ake zuwa ake rubuta proposal, sai ku kwana a nan, sai ku kwana kuna rubuta proposal.
Tabbas.
Ai yanzu abin yayi sauƙi ma.
To wannan ya nuna dai cewa mata ma'aikata Komi nasu yana cike ne da ƙalubale.
Ƙalubalen kaca-kaca ne.
Ya danganta da wane
Rayuwa ne
Kuma kin san
irin aiki ne.
kawai cike da ƙalubale.
aikin gida, unpaid job da ake cewa mata su ne unpaid job, aikin da ba a biyan ka, shi muke a cikin gida.
Tabbas.
Kuma ki fita ki je ki yo ki samu na kuɗin, kuma ki zo ki na gidan da ba ko sisi.
Ƙwarai.
Haka ne.
Wanda kuma idan kika duba kamar sauran program ne da muka yi, sai ki ga wani gudunmawa maza suke bayarwa a cikin gidan. In kika ce za ki gwada, sai ki ga bai fi kashi 5 ko 10 ba a duka abin gidan da zaki na awa 24.
Haka ne. Ƙalilan ne. Gaskiya ne. Hajiya, kina tambaya malama.
To, alhamdulillah, gaskiya labarin tarihin rayuwarta abu ne wanda ya yi armashi sosai.
Gaskiya.
Kuma na san matanmu za su ɗauki darasi da yawa,
Gaskiya.
Ƙwarai.
musamman yawanci wanda suke gama karatu a yanzu, yaranmu daga an samu kwali sai a ɗauka a tafi neman aiki.
Neman aiki.
To ba kowa ne sai ya tafi neman aiki ba. In Allah ya sa ka fito daga gida na wadata, ko kana auren miji mai wadata, ko kai kanka kana da ɗan wadata, ɗan abin hannunka ɗin nan, ka ɗan fara yin wani abu ko da kaɗan kaɗan ne,
Gaskiya. Yes.
Tabbas.
akwai waɗanda za su hango kaɗan ɗin nan da kake su ce wannan bari a ƙara mishi ƙaimi.
Sosai sosai.
Yawanci za ki ga mutane suna cewa za su buɗe NGO. Ni akwai wanda ya zo ya ce min yana so ya buɗe NGO ɗin shi. Na ce to kamar miliyan nawa ka tanada na buɗe NGO ɗin? Sai ce ai shi bai da ko kwabo ma.
A ai ba haka ake buɗe.
Na ce to an gaya maka NGO ɗin da zero ake fara.
A'a, ba sai da kuɗi ba. Kin ba ni tsoro dai.
Na ce ko dai za ka tara ɗan kuɗi ko kuma ka iya jawo kuɗi ta wasu hanyoyi, amma in ba haka ba harkar taimakon jama'a ba da baki kawai za ka taimaka ba.
Gaskiya.
Ina, ba zai yiwu ba.
Ba za
Gaskiya ba zai yiwu
So
ka iya tsaya a
ba.
Ba zai yiwu ba.
shawarwari ba.
gaskiya wato ni labarin inda ya burge ni da
Ba zai yiwu ba.
Mm.
ta nuna cewa bata ma taɓa aikin gwamnati ba duk da ta yi karatu, kuma mace ce jajirtacciya wajen aiki da ƙungiyarta da ta kafa da sauran ƙungiyoyi, domin su ma ƙungiyoyin suna amfani da matakai na sama kuma wajen samun taimako
A sosai.
Mm.
wajen tafi da ayyukansu. To tambayar da nake so wanda don ta ƙarewa masu tasowar matasan mu sharhi ne akan wala Allah mutum ya rasa aiki maimakon zaman gida, ko mata da suke gida, musamman ma aikin ƙungiya gaskiya ya fi dacewa ga wanda zai fara da farko, saboda kaman ka shiga aikin soja ne.
Sosai, experience.
Idan baka samu wannan tuning
Training.
Gaskiya goge wannan gaskiya.
ɗin ba, idan baka faro daga farko ka goge ba, fara shi zai wahala.
Gaskiya.
So wani shawara take ga matasa da suke da sha'awar aikin ƙungiya, musamman mata, ta ya za su fara, sannan kuma wane irin gudunmawa su manyan kamar su da ta suka daɗe a
Ƙungiya.
Mm.
ciki za su iya badawa?
Haka.
Eh to, shawara ta ga mata, 'yan mata wanda suka gama secondary, ba wai sai ina son jama'a mu fahimci wani abu guda ɗaya.
Mm. Mm.
Aikin ƙungiya baya neman qualification.
Mm.
Baya neman qualification.
Ƙwarai.
Experience ne.
Tabbas.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kin gama secondary ko ka gama primary, yanzu ma'aikatanmu na office ɗinmu, kashi 70 na ma'aikatanmu daga secondary school ne.
Mm.
Da kyau.
Ba mu da wani ma'aikata wanda zai gama digiri ya riƙe kwalin shi, ya riƙe, babu. Saboda mu daga voluntary work ne. Kina gida sai kika ji wannan ƙungiyar tana aiki. Da kika je kika gaida ƙungiyar kuka gaisa, sai ki ce da Allah in za a yi aiki ina son in shiga.
Haka.
Eh, voluntary a
A sa da ni. Eh.
Haka.
sa ka daga voluntary, mace ko namiji, saurayi,
Sa kai, sa
Shikenan sai
shikenan.
kai kenan, eh,
To
eh, sai a samu
shine voluntary.
mu kuma in kika kula abin da muka yi ɗan lacking behind, yawanci arewa ba mu da aikin voluntary.
aiki.
Mm.
Eh, ba mu da shi. Zaki ga yanzu kamar a unguwa samari yanzu kawai a yi gangami, samarin unguwa su ce bari mu je mu share duk wata kwata da take a unguwar nan.
Eh.
A ƙungiyance ne fa, ƙungiya ce sunan su. In har za su kula da wannan abin suka gyara shi, ya zama ƙungiya.
Sosai kuwa, sosai. Eh,
Ƙwarai.
Ƙwarai.
Nan da nan zaki ga ya zama wani abu.
sosai kuwa, sosai kuwa.
Ƙwarai.
Mata yanzu da na ga a wani gari, mata in za a yi biki a wannan garin, a gidan nan sai suka je su kamar su bakwai. Suka gaida mutanen gidan, suka ce su abin da suke yi, in an yi biki an gama, su za su gyara gida, su share, su komai a ƙungiyance.
Da kyau, a biya su.
Sosai.
Wato shi dai aikin ƙungiya sa kai ne.
Da kyau.
Sa kai ne shi, babu zancen
Eh.
Masha Allah.
qualification wai kar ka gani.
To bari mu ƙara numfasawa.
Dama ai ƙungiyoyin sa kai ake cewa.
Sosai.
Eh.
Gaskiya ne.
Masu kallo, kun ji yadda tattaunawar mu take kasancewa. Za mu ɗan tsahirta, ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To, tattaunawar mu dai akan sarrafa lokaci. To amma kafin mu ci gaba, bari mu ɗan nishaɗantar da juna da wani ɗan ƙaramin tambaya da kowa zai faɗi ra'ayin shi akan shin ya kamata a ce ana punishing yara, wato ɗalibai kenan, a makaranta saboda ƙin biyan kuɗin makaranta?
Mm. Mm.
Kisan yawanci a makaranta sai kiga waɗanda ba su biya kuɗin makaranta ba sai a sa su ma a rana. Akwai makarantar da sai kiga su sai nasu kneel down ɗin Sai a sa su a rana, ba sai an faɗa ba, su sauran 'yan makarantar da sun ga wa'ancan da suke wancan kneel down sun san
Ƙwarai.
Wayyo.
ai su ne wa'anda ba a biya musu kuɗin makaranta ba.
Allah sarki.
Har kin tuna min gaskiya, akwai wata makaranta da na je lokacin wani yaro na yana karatu. Na je ina zaune zan ga wani malamin shi. Kawai sai na ga wani ya shigo, shi ma malami ne. Ya ja yaro ya fara dukan shi.
A'a.
Su wajen huɗu ne a zaune haka. Sai na ce, "A malam, tsaya tsaya, me ya faru kake dukan shi?" Sai ce ai ba su biya school fees ba, kuɗin makaranta.
A to laifinsu ne?
Sai ce yanzu akan maganan school fees kake dukan shi? Sai na ce aje bulalan nan. Ko kuma idan ka ƙara dukan shi, wallahi zan ɗau matakin da ba za ka so ba.
Gaskiya.
Na ce me laifin yaro a cikin biyan kuɗi?
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Saboda Allah, saboda Allah.
Shi ba shi yake biyan kuɗi ba. Shi iyayensa ne kawai suka kawo shi karatu.
Haka ne. Suka kawo shi karatu, haka ne.
Saboda haka sai ya ce to ai Hajiya, ai idan ba haka muka yi ba iyayen ba za su damu su zo su biya ba.
A
Na ce wani irin tunanin jakai ne wannan?
wallahi haushin ai
Ina me ya haɗa dukan yara
an saki jaki
Da biyan kuɗin makaranta.
da biyan kuɗi?
ana duban ana dukan taiki.
Su kansu iyayen ma na ce kun magana da su cewa yanzu haka wani ma iyayen ba su san cewa lokacin biya ya yi ba. So gaskiya wannan tunanin makarantu da yawa suna da shi.
Suna yin shi, haka ne.
Ya kamata a ce su san cewa ba daidai ba ne. Kuma shi kansa ma punishment na duka ai kwata-kwata ma an hana shi
Bai kamata ya zama
Haka ne.
ma a ƙasar nan.
tsari ba ma gaskiya.
Eh, kwata-kwata an hana shi ma a ƙasa.
To ni ina ganin kin gane abu biyu. Bai dace a daki yaro ba saboda ba laifin shi ba ne, ba zai kwato kuɗi ya kawo ba.
Haka ne.
Tabbas.
Na biyu kuma iyaye su ma ya kamata a ja hankalin iyaye. Saboda su kansu makarantar nan da kuɗin makarantar nan ake biyan malamai.
Malamai.
Saboda haka iyaye su ji tsoron Allah su ma, ka kai ɗanka karatu ka dinga biyan kuɗin makaranta.
Ƙwarai.
Ni akwai wanda na san ta kai yaranta makaranta su biyu, ba ta da kuɗin da za ta dinga biya. Duk kuɗin da ya shigo takan kai makaranta ta ajiye. So that idan term ya zo tana tarawa, daga kuɗi ya shigo har sai ki ga kafin term ɗin ya ƙare in
To tana tarawa kenan.
Ta gama biya.
Allah ya taimake ta ta gama biya, sai
An haɗa kuɗi.
Ta gama biya.
yara su zo su yi hutun su kwance, su yi hutu su koma hankalinta kwance. To kin ga idan ka san ba za ka iya ba, sai ka samu tanadin da za ka dinga yi
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
kana biya, don saboda dan gaske ni wallahi ban yarda a dinga dukan yara ba
Ƙwarai.
Haka ne.
saboda ba laifinsu ba ne, ba
Ai, ba shi da ma amfani.
Ai ba laifinsu ba ne
shi da amfani.
To
gaskiya.
Aisha ko.
wato ni wannan maganar da kika yi sai tuno min da kan cewa akwai iyaye, akwai mahaifa.
Haba.
Akwai wanda iyaye ne suna sauke hakkin komai yanda ya dace a kansu. Akwai kuma wanda gaskiya za a iya cewa, I'm sorry to say, mahaifa ne.
Sun dai haifa ne kawai.
Tabbas.
Kawai sai dai kawai.
Saboda idan za ka ɗaga hannu ka duki ɗa, ai kai ma ka haihu.
Haka ne.
Does that mean that a wani makaranta kai ma za a duki ɗanka? Kai ma a matsayinka na malami da ba a biya ka kuɗi ba, an samu matsala, kai ma definitely za ka iya samun tsaiko a wajen biyan kuɗin makarantar
Gaskiya.
Kuɗin makarantar
'ya'yanka.
Ƙwarai.
To
ɗanka, haka ne.
Gaskiya.
hakan zai iya sa ce kenan kai ma a duki ɗanka, hakan ya maka? Aya
Ƙwarai.
Bai ba gaskiya.
har kullum idan za mu yi judging ɗin junan mu al'umma, kamata yi mu ringa saka takalmin junanmu in zai yiwu.
Gaskiya ne.
Kamar yadda idan kika ce kina jin ciwon kai, ni ma in dai har zan iya ji, to zan iya judging ɗin me kike ji. To ba zai yiwu ba. Saboda haka ta yaya za a yi a ce ka duki ɗa dan bai kawo kuɗin
Ba gaskiya ba laifin yara ba.
Kuɗin makaranta ba, gaskiya.
makaranta ba? Kawai ba ma ka san darajan kanka ba ne ba da mutuncin kanka
Kuma ba
Gaskiya bai dace,
entirely.
laifinsa ba ma.
bai dace ba.
Ba laifin shi ba.
Kawai ba ma ka san darajan kanka ba ne ba, ba ma kuma akwai rashin imani ma a cikin abun.
Wasu makarantar yawanci sai ki ga su suna mai da yaro ne. Da ka zo
To ai gara ka mayar da yaron
Ya fi, ya fi.
sai a mai da
Da ka
Kuma kin
yaro.
zo wanda ya kawo ka sai a ce ku koma.
san ma babban matsalar ne wasu iyayen matsalar da ake samu sai a ɗauki yaro a kai shi makaranta mai tsada wadda ta fi
Haka ake yi. Bai yi ba.
da ba za
ƙarfin abin da za su
Ƙarya.
gaskiya
biya.
Aljihunka.
Aljihunsu.
gaskiya
To kin ga ko aka yi ƙarya irin wannan dole a yi ta shiga matsaloli.
To Malama
gaskiya.
To amma Anty Binta, irin wannan makarantu masu tsadan ba a ma dukan ɗa ai.
Umma Ali, bari mu ji ita nata. Ke me ra'ayinki akan wannan batu?
To ni a tunanina ma ni ina ga bai dace ba ma zancen dukan ɗa bai biya kuɗin makaranta ba, kaman zan iya cewa ba rashin tausayi ba ko rashin imani. Ba auni. Duk mai awo ai kana kallo ka san ba laifin ɗan ba ne.
Cin ma zarafi gaskiya. Ƙwarai kuwa.
Gaskiya.
Gaskiya.
Akwai dabaru da yawa da za a iya yin su domin iyaye su kawo kuɗin yara. Cikin tattaunawa da yara ma. Na ga makarantar da in yara ba su aka yi lokaci yayi iyaye ba su biya ba, da yaran ake warewa waje ɗaya a tattauna da su. A gaggaya musu, eh, za a biya teachers kuɗi, za a yi kaza, za a yi kaza,
Allah sarki, eh.
Ayya.
Allah sarki.
amma fa parents ɗinku ba su kawo kuɗi ba. You need to reminding ɗinsu.
Yawwa.
Yara da yawa akwai makarantar da suna haka.
Kin gani?
Yaran kuma in suka zo gidan suna faɗa.
To kin ga yafi ai.
Suna faɗa, haka ne?
Yafi.
Eh, mu ba mu biya school fees ba. Ana fa ba da paper a gate a ce in ka biya ka shigo, in baka biya ba ka dawo.
Eh, ƙwarai da gaske.
All this dole sai mutum ya nemi
Haka ne.
To kin ga yaran ne ma za su riƙa convincing iyayen su biya
dabaru.
Iyaye su
Sosai,
school
biya.
Sai su biya.
fees ɗin
sosai,
Eh.
kenan.
sosai.
To bari mu ci gaba da tattaunawa da muke yi akan sarrafa lokaci.
Very good system.
Ƙwarai.
Aisha tana da tambaya.
Wa Malama Umma Hani.
To, Malama, ni tambayan da nake da shi, in ce kuma kamar jan hankali nake so a ƙara yi wa mata kuma a ƙara ƙarfafa musu gwiwa.
Na'am.
Kamar ni alal misali, gaskiya zan yi misali da kaina. Zan iya cewa ya ina business, amma business ɗinmu business zai da bai buƙatar lokacin ki 100%. Da kina nan da baki nan za a yi gudanar miki da aikin ki. Sannan aikin da nake kuma na gwamnati aiki ne wanda yau za a cilla ki garin nan, gobe a cilla ki garin nan. Zai iya yiwuwa ba nan. To ni ina son ki ƙarfafa wa mata gwiwa akan cewa lalle idan kika tsinci kanki a irin wannan yanayi, yaya za ki ki tackling ɗin duk wasu matsaloli da suke gaban ki, ba wai sai aikin ƙungiya kike ba, saboda kamar yadda na muke misali, akwai mata irin mu wanda aikinsa a cilla suna a yi da sunan kuma bayan da zaki ko
Gaskiya.
Haka ne.
da ba za ki je kiki zauna a wannan garin ba, dole ki dinga zuwa kamar twice in a month kina report, kina kuma yin abin da ya dace, ki dawo inda kike.
Yes.
Haka.
Saɓanin sun san kina da iyalai da kuma family da zaki taking care of, wasu wajen suna ɗan ɗaga miki kafa.
Mm.
To apart from that, ina son a ɗan ƙarfafa wa mata gwiwa waɗanda suke irin waɗannan abubuwan da muke, ya za su yi su ƙara ƙarfafa, a ƙara ƙarfafa musu da kuma jan hankalin cewa kar ya zamana dan gidanki da kuma wani tsaiko da kike samu na abokin zama ko kuma na wata abokin zaman ki da yake da shi ya zamana cewa zaki withdrawing back akan aikin da kike yi wanda kuma ci gaban ku ne gaba ɗaya.
Ya za su yi? Mm.
To wannan kan gaskiya ne. Amma jan hankali ko ƙarfafa gwiwa guda ɗaya, duk wata mace da take aiki, ba wai na gwamnati ba,
To.
Mm.
ta kyautata mijinta.
Ƙwarai.
In har mu muka daure muka kyautata miji, ba wai wannan ba, kyautata mijin ne yana kyautata. Dan ni alhamdulillahi duk aikin nan da na yi da shekarun da nake da fitar da nake, na yi imanin da ba ni da a strong husband behind my back ba zan iya ba.
Eh, gaskiya ai duk wani ci gaba.
Kullum yana ƙara mun gwiwa, kullum yana bani
Ƙaimi.
Ƙwarin gwiwa.
ko na ga ba zan iya ba, na ci kai jiya ba na fita, yau na gaji kaza kaza.
Eh.
Ya ce wa zai miki?
Mm.
Kina da wanda zai miki ne?
Gaskiya ne.
In kina da wanda zai miki ki zauna. In kika bari aka yi miki gobe kika dawo za ki gyara. To kuɗin da za ki biya na gyaran ya fi a ce kin daure kin tashi kin
Gaskiya ne.
Kin je gaskiya.
tafi. To wani lokacin ma ya ce eh, wani lokacin ya ce tashi,
Ka ji bayin Allah, ƙawwamun ɗin da ake faɗa.
Gaskiya.
wallahi ya ce tashi mu tafi in kai ki.
To a irinsu ba su da yawa.
Ba su da yawa.
To duk wadda ta
Supportive partner kenan.
Gaskiya ba su da yawa.
Gaskiya ba su da yawa.
To gaskiya aiki kowane aiki ne, in mace Allah ya taimake ta ta samu namiji wanda zai tsaya mata ya taimake ta, to nasara tana gaba da ita.
Ƙwarai. Tabbas.
Kuma ko babu wanda zai taimaka mata ɗin, in har mijin ya understanding cewa aikin nan al'umma kike wa, shi ma zai iya taimaka miki.
Gaskiya ne.
Sannan ƙarfin gwiwa, kada ki yadda a baki a baya. An bar ni a baya.
Alhamdulillah.
Na juya na duba na ganin a bana zuwa biki, bana zuwa suna, bana zuwa salon, bana na ce a'a.
Gaskiya kuma haka ne fa, irin wannan ba ka samun duk wannan lokacin.
Su da sake.
Mai gidana in ya tafi ya je ya yi min amarya, ina zan kai kaina?
Ƙwarai gaskiya.
Sai na yi sauri na yi reverse
Ya kawo mai ƙunshi, mai
Kika canja.
na dawo.
kitso da su abubuwa.
Sosai dole sai mun yi haka, kada ki bari a baki a baya.
To masha Allah. Masu kallo, za mu ƙara ɗaukan wani hutun takaitaccen lokaci mu ɗan sha ruwa, ku dakace mu muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu je ga shawarwari, Hajiya Halima tana da tambaya. Bismillah.
Ina so ne a kwatanta, kin ga kamar mu lokacin da muka yi development work, mun yi battling har yara suka yi graduating, suka gama university, suka yi sauka na Kur'ani da sauransu.
Mm.
Kamar yadda kika ce, goyon baya da taimako da mai gida ni ya ban, shi yasa na cimma wannan nasarar.
Gaskiya.
To amma yanzu kamar 'yan shekaru shekarunku da kuma wanda suke ƙasa da ku, musamman ƙasa da ku shekarunku, sukan samu ƙalubalen su samu space ɗin da za su yi aikin da kuke yi da kuma aikin mu da muka yi.
Na ƙungiya ƙwarai.
Kin gane, na ƙungiya. Saboda akwai waɗanda nake hira da su suna gaya mana cewa sukan tambaye ni ya aka yi ne balancing ɗin gida da aiki. Su yanzu ba su samun wannan gudunmawan daga wajen mazaje saboda wahalu.
Da wahala, da wahala gaskiya.
Sai nake gaya mata ce to ai mu san da muka yi namu ya ninka naku ninkin ba ninkin wahala.
Wahala.
Mm.
Saboda haka sai na bata irin nawa shawarwarin. To amma kin ga ke a matsayinki na shekarun da ku kuna bayan mu a aikin development work, shin wani irin gudunmawa ko wani irin shawara zaki ba mata? Na san dai na ɗaya biyayya nan da kika yi magana, biyayya tana da mahimmanci ƙwarai, mace ta yi mijinta biyayya.
Na yanzu.
Wani abu ba ɗaya kuma za ta yi ta tabbatar cewa ta sauke nauyin mai gida da 'ya'ya sun samu karatu?
Ƙwarai.
Tunda in kullum baka nan, baka nan, baka nan, baka nan, Ya kake da yaran, wa kake ajiye yaran?
Tabbas.
Kamar ni lokaci na yawanci gidan iyayena nake kaiwa, mahaifina na nan, mahaifin sani nan ya hankali na fi kwanciya.
Na tabbas.
To amma yanzu duk abin ya canja.
Gaskiya ne.
Shin yanzu wani irin shawarwari za a ba mata? Dan na san mata masu kallon mu za su so su amfana da irin gudunmuwarki da kike bayarwa da irin taimakon da mai gida yake baki da kuma irin gogewa da kike da shi yanzu akan aiki.
Experience.
Eh, to gaskiya ne wannan. Wanda da yanda na faɗa miki na farko, tsayawarsa da yi a kaina da kuma haƙuri.
Alhamdulillah. Ƙwarai.
Yauwa, kalmar nan kenan.
Dole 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 sai kin kasance mai haƙuri. Saboda kin kasance kina ƙarƙashinsa. Ko za ki gyara yara, ki kula da karatunsu, ki yi a ce za ki kashi 60, ya miki 40. Kin ga dai magana ta daɗe supporting husband.
Eh, ƙwarai.
To yanzu kaman a ce zamani yanzu ya kai shi mijin yana gudun aiki, ke kina gudu kina tafiya aiki, 'ya'ya kun ba su. Yanzu duk mun yadda mu ɗauko mai aiki mu ba 'ya'ya. Amma mu na da muna ƙoƙarin ɗin, in kika kula mazan na da da na yanzu ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
To hakan kuma matan na da da na yanzu ba haka ba ne. Yanzu enjoyment ya fi yawa akan 'ya'yanmu akan mu abin da muka yi, mu ma kuma akan abin da kuka yi.
Gaskiya.
Eh, amma dole dole kina son ki samu miji ya kyautata miki, ki yi aiki a waje ki ji daɗi, ki kuma kula da 'ya'yanki, sai da biyayya da haƙuri da kuma kiyayewa.
Gaskiya.
Kuma mu cire kwaɗayin zaki aiki, zaki suna, zaki biki, zaki je unguwa, zaki sai kin raba.
Sai ka haƙura da wani.
Eh, dole.
Dole sai kin yi zeroing in mind ɗinki cewa sunan wance ba dole ba ne, eh, bari in aika mata da gudunmawa, a'a bikin nan an gayyace ni, a bari in haƙuri in duk abin da zai zama zaman lafiya tsakaninki da mai gida shine kyautata 'ya'ya.
Haka ne.
Na ji wani babban malami yana faɗa yana cewa an ce kada namiji ya munana wa mata.
Gaskiya ne.
Duk lokacin da ya munana mata, abu biyu ne za ta ƙare akan aiki 'ya'yanta ko masu aiki ko dabbobin gidan.
Ƙwarai.
Sai ta bugi ɗaya daga ciki ko ta ƙare. To haka, to kin ga ko in ya kyautata mata da masu aiki da yara
Haka.
Da
da maƙota
Da aikinta.
dabbobin ma.
da dabbobin, kowa zai
Kowa
Duk sun
ji,
za ta gaskiya ne,
zauna lafiya.
kowa zai ji.
Ƙwarai.
To aikin yanzu na zamani ne yanzu mu cire selfish interest a ciki duk mata gaba ɗaya, dukkanmu sai mun gane cewa aiki commitment ne, ka yi shi for life.
gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ƙwarai.
Gaskiya.
Aikin nan na gida ne ko na gwamnati ne ko na irin namu ne na NGO, dole sai kin ba da gudunmawarki. Kusan ke dai kanki kawai abu ɗaya da nake wa mata, kada ki manta da kanki.
Gaskiya ne.
Duk wata mace
Yauwa, gaskiya.
Gaskiya, gaskiya ne.
kitso, ƙunshi, gyaran jiki, a daure muna yi ko sati 4 ne ki yi wannan ki ji sai ki ji daɗi.
Ƙwarai kuwa, and the process. Malama, sati 4.
Ko sati 8.
Ki da shawarwari kuma. Hajiya, kina da shawara?
To, da yake dai mu ma yanzu nan sarrafa lokacin ne yake gabanmu.
A gurguje. Eh, gaskiya ne.
Tabbas.
Gaskiya ne.
Shawarar da zan bayar, akwai abin da ake kira 4Ds na time management. Na farko dai, na farko aka ce do, wato kai aikata, ka yi abin da za ka iya.
Ƙwarai.
Aka ce kuma a cikin abubuwan da za ka iya, daidai ƙarfinka, daidai ruwa daidai tsaki.
Haka.
Tabbas.
Ka yi abin da ya kasance ka plan ɗinka, ka san ka tsara meye ya kamata dole in yi shi a yanzu. Sannan kuma aka ce defer. Abin da ya fi ƙarfinka ba zai yiwu a yanzu ba, ka ɗaga shi ka kai shi wani lokaci
Gama aji.
Wani lokaci.
Ƙwarai, ƙwarai.
da ya fi. Sannan kuma aka ce delegate. Abin da ka ga cewa aikin ba kai kaɗai gayya ba zai yiwu ba.
Ba zai yi ba.
Dole sai ka haɗa 'ya'yanka su ma ka ba su wani aikin.
Haka ne.
Kan mu ga cewa yara 'yan ƙanana ba za su iya komai ba.
Za su iya.
Wallahi za su Ai da haka za su koya.
Ai yaro ko goge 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 tebur yake taya ki da shi
Haka ne.
Tabbas.
tun yana yaro, to zai kawo lokacin da shara ma zai miki.
Haka ne.
Tabbas.
Har wanki ma zai miki. So in kana yaranka na tasowa, kai ma kana tasowa, ku riƙa raba aikin. Sannan kuma aka ce delete. Kamar yadda ƙanwata take faɗi, akwai wasu abubuwa na ayyukan gida wanda ko kuma na ayyukan rayuwa wanda sai ka goge su kwata-kwata.
Gaskiya ne.
Kin ga za ki ga akwai matan da ɓirim suka ji a dangi sai sun tafi.
Ko ba a gayyace su ba.
Ƙawayensu na suna sai sun
Sai
Sai
je.
sun je.
sun je.
Ko ina kana nan ki ga mace wujiga wujiga ta fito daga wani gidan bikin za ta wani gidan bikin.
Tabbas.
Daga gidan suna za ta, bai halatta ko me ake aka kaɗa ganga sai ka amsa ba.
Ha, gaskiya ne.
Ka zauna ka ga cewa meye priority ɗinka a lokacin, me ya fi kamata.
Sai kin je wa.
Inda ɗan saƙo da za ka aika abin sahili ga 'yar 1,000 nan a siya wa amarya cokali ko wani abu.
A yi ba.
Wallahi har sun fi son ma wannan saƙon akan
Sai dai
A dama.
ma akan zuwan
Tabbas, tabbas.
Ai yanzu an ce eh yanzu an ce hannunka ya zo, ba lallai sai
ka ka je ka ci ware ka ware.
Ba
Ƙafa ya zo ba, hannu ma in ya zo ya wadatar.
Ya wadatar.
Exactly. So wannan shine ni gaskiya mafi sauƙi do a cikin karance-karancen yadda ake sarrafa lokaci.
Lokaci.
Wannan in ka sa shi a ranka kana tunani shine mafi sauƙi.
Haka ne.
Do, defer, delegate, and delete.
Delegate da kuma Delete.
Su ne mafi sauƙin abubuwan da za ka yi.
To ni kuma a shawarar da zan bayar, tunda abu ne na lokaci, ni zan ba da shawara dai ni yadda nake gudanar da nawa lokacin. Shawarar da zan bayar shine zamana cewa gaskiya duk abin da kika sa a gaba ki tabbatar cewa kin kai ga nasarar shi. Sannan kuma ki zamana cewa mai yin abin da zai amfane ki ne, kada ki taɓa yin abin da ba zai miki amfani ba.
Gaskiya ne.
Sannan ki zamana cewa kina da supportive partner a kusa da ke kamar yadda na faɗa ɗazu. In ma mahaifiya, in ma miji, in ma 'yan uwa.
Miji, haka ne.
Idan kika samu wa'annan to kin cinye.
Haka ne. Ta sura Hajiya.
Wannan shine shawara ta.
To ni shawara na farko da zan ce, kula da kanki.
A gurguje ke ma naki.
Gaskiya.
Kula da kanki, kula da kanki.
Ƙwarai.
Sannan kuma mu zama abin da Bature yake cewa flexible. Kar ki ce kullum sai kin yi, sai kin yi wannan, sai kin yi.
Ba zai yi ba.
Zamana akwai abin da yau zaki ce, "Eh, to bari in yi wannan." Zaki iya dai cewa zaki iya deciding ki ce to bari in yi kaza, kaza zan bar shi da sauransu. Flexible, zaki iya canja abin nan ɗinki. Sannan kuma mu dinga ɗaukan shortcut. Da abu in za mu yi shi, in akwai yanda zaki ki dan wuce waɗansu abu, in dogon abu ne akwai yanda zaki ki mai da shi dan kaɗan, dan shortcut kawai ki bi shi.
Ƙarami,
Tunda ba competition kike da kowa ba.
Ki je Competition ba.
Kowa ba, gaskiya ne.
Kuma learn to say no. Akwai lokacin da aka ce ki kawai ce ne gaskiya ba zan iya ba.
Ba zai yi ba.
Gaskiya.
Saboda wani lokacin aka dakata mutane ko a wajen auratayya dangi komai a ce ki komai komai, ga na gida, ga na office, ga ana ta ɗora miki, to ki koyi cewa a'a, wani lokacin ba zan iya ba.
Kowa, Gaskiya.
Eh, to waɗannan abu baɗan kuma akwai sanda muke da multitasking ɗin, abin zai cunkushe, to ka bar shi sai ya zama dole.
Delegate.
Haka ne.
Ba yanda za ka yi, to sai ka yi su ka rungume su gaba ɗaya. Kamar yadda ta ce delegate ɗin nan, in abu ya maka yawa sai ka yi delegating. Kai i kaza, ke i kaza, ɗauko wannan, ke goge nan, share can, kai kwano i kaza. Duk abu ne wanda za mu wannan
Wallahi.
Gaskiya Ni ma ne na shawaran ba zai wuce naki din ba, saboda in na tuna mu ma haka aka mana a gida.
insha Allah.
Mu mamanmu tana da timetable, yana nan a manne a jikin cupboard.
Yes, ƙwarai.
Kowa da aikinsa.
Kowa da aikin shi. To malama, muna miki godiya na musamman da amsa gayyatar mu da kika yi, da fatan duk sanda muka ƙara gayyatar ki zaki zo. A daidai wannan gaba dole ba ba dan mun so ba.
To ba mai mata sallama ba. To, Allah ya gode,
Za mu
Gode
ƙwarai, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa kuma A ce shirin mata yau suna jinjina mai gida.
A ni ma na gode sosai.
Gaskiya.
A kullum mu muna jinjina mazan da suke supporting mata, gaskiya.
Da ita kanta ma ya kamata a jinjina mata.
So mun gode ai to ai biyayya ta yi ta janyo da ƙwarin
To masu kallo, kun ji yanda kun ji yanda wannan shiri namu ya karkare, da fatan kowa ya amfana.
Gaskiya, eh.
A daidai wannan gaba za mu naɗa tabarman shirin, sai dai mu ce ku dakace mu a wani mako domin ganin wani sabon shirin. A madadin duk waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, muke cewa bisalam.
Bisalam.